Mu yanzu da muke raye ya kamata mu shirya, domin dama shirin Amerika akwai taswira da take so a Gabas ta Tsakiya sai ta mamaye. Sannan mu kuma a nan Afirka akwai abin da suka kira da suna African Scramble, ma'ana shine za su gugutsura Afirka, su yi abin da suke so, su raba ta, su sake mata mulkin mallaka na biyu. Abin da ya yi musu tsaiko a kai ita ce ƙasar Nijar. Saboda da Allah bai sa shi shugaban ƙasar Nijar jajirtacce ba ne, to da tuni sun fara aiwatar da wannan. To korar Turawan Faransa da ya yi da kafewa da ya yi a kan shi ƙasar shi kawai ya sani, ya ba Turawan Yamma matsala. Kuma maganan da ya fara tattaunawa da ƙasar Rasha da ƙasar Iran domin a enriching ɗin uranium ɗinsu su samu wuta ta hanyar nukiliya yana daga abin da yake ƙara tsorata Turawan Yamma. Wanda kuma ya zama wajibi ga dukkan al'umma, dukkan mutanen Afirka, ba wai Musulmi ko Kirista ba, dukkanmu, shi wannan shugaba na Nijar lallai yana buƙatar addu'anmu, domin Allah ya sanya ya zama wani garkuwa ne a yanzu. To muna fatan Allah ya bashi nasara akan abin da su suke so su samu galaba akan shi, kada Allah ya ba su galaba akan shi. Kuma wannan abu da ya faru, mu ɗauke shi akan matsayin jarabawa wadda bayan ta alkhairi zai zo. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a ala tuqatiluna qauman, shin ba za ku yaƙi mutanen da nakasu aymanihum, suka warware alƙawarinsu ba, wahammu bi ihrajir rasuli, suka yi ƙoƙarin fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To a gaba shine abin da ya faru a yanzu, wahum bada'ukum awwala marra, su suka fara kai muku yaƙi tun farko, ba ku kuka kai musu ba. Saboda haka wannan yaƙi da aka kai ma Iran ba ita ta ja aka kai mata ba, ba ita ta fara kai yaƙin ba, a'a, kawai abu ne nasu na cikin gida na uranium ɗinsu da makamansu da nukiliya, wanda su Turawa wai dole sai sun bari, su kuma sun ƙi tanazuli a kai. To saboda haka kaga kenan wahum bada'ukum awwal marra, su suka fara takalar Iran a kai. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya faɗi wata kalma, ya ce a tahashawnahum, kuna tsoron su ne da ba za ku kai a hari na ramuwar gayya ba, ba za ku rama harin da suka kawo muku ba? Ala tuqatiluna ɗin nan sai ta dawo nan, ba za ku yaƙe su ba. To rashin yaƙan nasu a ma'ana sai Allah ya ce a tahashawnahum, kuna jin tsoron su ne? Dan me za ku tsoron su? Wallahu haqqu an tahashuhu, Allah Maɗaukakin Sarki shine fi cancanta an tahashuhu, ku ji tsoron shi, in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai. So da haka wannan haƙi hari an kai ma Iran ne ta kare kanta, kuma rashin tsoron sun yasa aka kai musu hari, domin ana tsoron Allah. To wannan tsoron Allah, Allah ya ce in kuntum mu'mina, in kun kasance mu'minai. Sai Allah ya ce wa yansurukum, Allah zai taimake ku. Tabbas Allah zai taimake ku. Wa yashfi sudura qauman mu'minina, kuma Allah zai yaye kunci da damuwa da ke cikin zukatan mu'minai. Saboda haka in Allah ya so yadda, mun san nasara tana nan zuwa in Allah ya so yadda. Allah Maɗaukakin Sarki zai sa su cikin kunci, zai sa su cikin damuwa. In Allah yadda, nasara tana ƙarƙashin la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda Allah ya faɗa, walai yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah bai taɓa sanya iko akan waɗanda suka yi imani ya ba da shi akan azalumai ba. Ba a samun wannan. In Allah ya so yadda, duk abin da ake gani na jarabawa za a wuce shi. Sai huzamul jam wai wallo na dubur. Da sannu in Allah ya so yadda, Allah zai kawo hanyar da za a watsa taron su kuma za su dafe ƙeyarsu su gudu da izinin Allah. Da yawan mutane sukan ɗauka wannan nake so in tuna ayan nan, qataluhum yu'azzibukumullahu yu'azzibuhumullahu kai qataluhum yu'azzibuhumullahu bi aydikum wa yuhzihim. Yawa, ku yaƙe su, Allah zai azabtar da su ne da hannuwanku, ya kuma sanya su cikin kunci. Wa yansurukum, kuma Allah ya taimake ku, wa yashfi sudura qaumin mu'min, kuma Allah ya warware ya yaye kunci na zukatan mu'mini. Saboda haka insha Allah Za a samu nasara akai in Allah ya so yadda. Alƙawari ne na Allah, yana na cikin Suratul Isra'i. Ko da ma Allah ya ce wa qadaina ala bani Isra'ila la tufsidunna fil ardi marrataini, za ku yi zamanin da za ku yi iko ku yi ɓanna a bayan ƙasa har sau biyu. An yi na farko muna gani, wasu kuma su ce a wancan wanda aka yi bayan manzan Allah ne. To yanzu lokacin da za su yi na biyu din ne. Amma in Allah ya so yadda, kamar yadda Allah ya faɗa, na biyun shine ƙarshen su in Allah ya so yadda. Kuma da izinin Allah ƙarshen nasu zai zo in Allah yadda. Kuma wannan abu da ya faru, akwai canjin da Allah yake so a yi, kamar yadda ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran dama a tsarin su wilayatul faqih ne, shugaba ya zamanto faqihi malami, ma'ana daula a ƙarƙashin addini, ba addini a ƙarƙashin daula ba. Saboda haka da yawan waɗanda ba su fahimta ba sai su ɗauka to yanzu an kashe Ayatollah Ali Khamenei, wane ne zai hau? Su a tsarin ƙasar Iran suna da tsari guda uku. Na farko, akwai majalisar farko, ita ce majalisar Qiyadatul Khubara, shine wanda ake cewa Assembly of Experts. Wannan majalisar Qiyadatul Khubara ɗin su suke da Ayatullahi Muhammad bin Ali Al-Muwahhidi, shine shugabansu. Wannan Assembly of Expert ɗin dole sai wanda yake ya kai matsayin professor a ilimin addini, sannan a cikin qualities ɗin ya zamanto akwai hadda Alƙur'ani, akwai sanin dukkan mazhabobi, mutum ya kai cikakken mujtahidi, ya rubuta risalarsa, to sannan ya zamanto memba a wannan majalisar wadda ake kira Majalisar Qiyadatul Khubara, wanda su ne suke da alhaki su zaɓi ƙa'idar saura, suke da alhaki in ƙa'idar saura ba daidai ba su cire shi. Saboda haka za su yi zama tsakanin yau zuwa gobe su fitar da wanda yake shine zai zamanto ƙa'idar saura na gaba. Yanzu dai Ayatullahi Arifi shi aka ba riƙon ƙwarya na umarni akan yaƙi da sauran al'amura kamin zuwa gobe jibi a zaɓi wanda zai kasance. Bayan su dama su bayan Majalisar Qiyadatul Khubara wanda ake kira Assembly of Experts, akwai majalisa ta biyu, ita ce Majalisar Siyanatul Dastur, shi ake kira da Guardian Council, wadda Ayatollah Ahmad Jannati yake shugabanta. Sannan akwai Majalisar Shura, wanda ita ce kaman za a iya cewa kaman Legislative Council nasu. To duka waɗannan sai an haɗu sun yanke hukunci sannan a yi. Kuma yau na karanta jaridun Isra'ila kaman guda huɗu. Akwai Haaretz, wata jarida ce ta Isra'ila. Akwai Hayom, ita ma wata jarida ce ta Isra'ila. Akwai Yedioth Ahronoth, wata ita ma jarida ce ta Isra'ila. Akwai Jerusalem Post. Duka waɗannan abin da suka yi column a kai suna nuna karayan Isra'ila, cewa yanzu suna gaya ma duk wani ɗan Amerika da duk wani ɗan Isra'ila a duk inda yake a duniya to ya ringa taka tsantsan, domin akwai waɗanda suke da ƙudurin su kashe 'yan Amerika ko da ba a sa su ba. Saboda haka yanzu sun san ba wanda ya fi haɗari a rayuwar shi yanzu kamar shugaban ƙasar Isra'ila da na Amerika, haka suka faɗa. Sun tsorata fiye da yadda ake tsammani, kuma mun san wannan jini na wannan bawan Allah da ya zuba ba zai tafi a banza ba in Allah ya so yadda. Kuma in Allah ya so yadda, alhairi shi zai biyo mana baya. Sai dai kawai mu mu dake, kamar yadda Allah ya ce wala tahinu, kada mu raunana, kada mu zamanto masu rauni, kada mu zamanto masu karaya akan wannan. Mu ƙarfafa zuciyarmu akan halin da ake ciki, su ma su ƙarfafa zuciyarsu akan halin da suke ciki insha Allah. Kamar yadda Allah ya ce a ƙarshen aya, wa antumul a'launa, ko Allah ya ce ku ne madaukaka, kalmatul lahi hiyal ulya wa kalmatul kufri hiya sufla. Insha Allah za mu yi nasara akai da izinin Allah. Saboda haka kamar yadda ita Jamhuriyar Musulunci ta bayar cewa za a yi kwana 40 ana zaman juyayi, to mu ma daga yau mun rufe karatun tafsirinmu insha Allah, mun shiga halin juyayi na wannan rashi da muka yi, dan akwai waɗanda za su biyo baya ma. Dama shi yaƙi haka yake. To za mu dai saurara zuwa bayan sallah, za mu ci gaba da karatunmu na tafsiri da sauran karatuttuka. Amma dai daga yau karatuttukan mu sun zo ƙarshe in Allah ya da na wannan wata na Ramadana insha Allahu. Sai dai kuma ta iya yiwuwa wani yanayi ya sa A dawo a ci gaba. To amma dai a yau, saboda wannan yanayi, za mu saurara mu ga kuma abin da zai kasance insha Allahu. Ba za mu ci hatta ta da alharba auzaraha ba yau, amma dai saurara yanzu, ko da ba mu yi har zuwa bayan sallah ba, ta iya yiwuwa kwana 2 ko 3 ko wani abu nan gaba, in mun ga akwai yiwuwar a mu dawo mu ci gaba da karatun, to insha Allahu za mu dawo mu ci gaba da yi insha Allahu. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wa la lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya rusa wannan ƙasa ta Amerika da Isra'ila. Allah ya gaggauta kawo mana ƙarshen su. Allah ya duk abin da Allah ya tanada na rusa wanda suka yi zalunci, Allah ya jefa musu. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.